Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, saboda Nana Khadija ta yi aure guda biyu kamin ta zo ta auri Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nana Khadija ta auri mazaje guda biyu. Na farko Atik bin Aiz bin Mahazum, sannan na biyu Abu Hala At-Tamimi. Wa'in mazaje guda biyu Nana Khadija ta aure su, kuma ta haifu da su, mun gane ko, suna da iya da su. Sannan ta zo ta auri Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To shi Abu Halam baban shi ne, Hindin baban shi ne Abu Halam, baban shi kenan. Shi ke sifata muna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce muna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma'ana hushin shi yana bin juna ne. She malum masu kai ma wannan magana gyara, kamar su Ibn Lukayyim cikin Madarij Salikin, mun gane ko, ya ce wannan hadisi isnadin shi bai tabbata ba. Wanga maganan da aka faɗi, wai yaya za a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tara hushi, al'alan Allah jalla wala ya hana shi yin hushi? Allah ya hana shi hushi ko ta wani hanya. Manzon Allah da kanshi shi ma ya hana mutane yin hushi ko ta wani hanya, mun gane ko. Mu duba, Allah jalla wala yana horon manzon Allah wurare da yawa kare ya hushi, kare ya damu, kare ba ta rai. Allah na cewa wala tahinu wala tazanu wa antumul alawna in kuntum mu'minin. Allah ya ce kar ku yi rauni, kar ku yi bakin ciki, kar ku damu, mun gane ko, ku ne madaukaka in kun kasance ku ne muminai. Kaga wannan yana gwada muna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah na horon shi kar ya hushi. Sannan kuma Allah ya yi bayani yake cewa wala tahzan alaihim wala takun fi daikin mimma yamkurun. Wanga ayoyi duka tana horon manzon Allah kai ya hushi ne. Allah kuma ya ce cikin wani aya wala yazunka kauluhum, kar ka bar zancen su ya dame ka. Sannan Allah kuma jalla wala ya yi bayani ya kuma ce iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Kaga wannan duka yana nuna muna, mun gane ko, lokacin da Sayyidina Abubakar da manzo Allah suke cikin kogo, manzo Allah ke ce ma Sayyidina Abubakar kar ka damu, kar ka bata ranka, lalle Allah yana tare da mu. Kaga wannan duka yana gwadawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanga sifa dai ba shi tare da shi. Manzo Allah mai yawan tunani ne, mun gane ko, bai da hutu cikin al'amarin addinin musulunci, bai magana shi dai abin da ke da buƙata, abin da ke da amfani ciki manzon Allah ke magana. Manzon Allah yana yawan sakaici, yana yawan abin ganga shurum za mu ce shine yayi ba sakaici ba, shine yawan asukut, shine kawaici, yawan kawaici, yayi shurum. In dai ba wani abu tare da manzon Allah, manzon Allah yana kawaici ne, yayi shurum, badalan ya saura yana wani surutu, yana wani su magana, yana kawaici ne. Sannan manzo Allah mafiya yawancin maganan shi yana farawa da zikiri ne, ambaton Allah. Sannan manzon Allah maganganun shi da yawa akwai hikima, akwai balaga, akwai fasaha ciki, sallallahu alaihi wasallam, akwai balaga ciki. Shine me manzo Allah yana da jawami'il kalim. Jawami'il kalim nan zai yi wani magana ne gajere, amma maganan nan in za yi bayani shi ya kai wannan littafi. Magana gajere yana da su da yawa cikin hadisan shi. Ka duba, yana daga cikin jawami'il kalim na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce la darara wala dirara, babu cuta babu cutarwa. Wanga hadisi, wanga magana gajeren ga, ka samu littafi ya kai haka, bayani shi zalla ne. Hadisi gudan ga kawai bayani shi ya kai haka. To manzo Allah yana da ire-iren su da yawa. Sannan kuma ka duba ya ce la wasiyyat liwaris, mai cin gado ba mishi wasici. Manzo Allah ya ce la tagdab, kar kai hushi. Wanga duka maganganu ne masu hikima, masu fasaha. Sannan manzo Allah ya ce yadullahi ma'al jama'a. Sannan la tatamannau al-maut, at-taubatu, annadam at-tauba, annadam at-tauba. Sannan kuma al-fahz aura. Manzo Allah ya ce alinu an-nikah, al-harbu khud'a. Wa'in ga maganganu duka jawami'ul kalimi ne, in za a yi maka bayani shi, shi ya doki lokuta, sallallahu alaihi wasallam. Sannan yana daga cikin sifa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine maganan shi walihan ne, clear ne, fili ne. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai shishigi, bai shishigi.
Mun gane ko? Cikin maganganun da yake bai gano shi ba, a'a, maganganun shi walihan ne, kowa na fahimta zancen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai test ciki. Sannan yana daga cikin sifa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mai mugun hali ba ne, ba mai sanani ba ne, ba mai taurin kai ga sabon da ke kewaye da shi ba ne, ba mai taurin kai ba ne ga talakawa masakin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana girmama ni'ima, ko ya kananci shi yake yana girmamawa. Bai zagin abinci, bai kuma yabon shi too much saboda kada zo ya dogara kai. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kasance baya yawan hushi, bai hushi. An mishi wani abu shi ya ce ya yi hushi, yana neman ya yi sakayya. Manzo Allah bai yin wannan abu. Manzo Allah in zai yi nuni da abu, zai yi nuni da hannun shi, yana nunawa ne da hannun shi gaba ɗaya haka. Zai yi nuni gaba ɗaya yake yi, bai yin haka. Ka san akwai maraba tsakanin me za ka nuna abu ka yi haka, kai mun san kama akwai warning ciki ko, amma za ka nuna hannu ka yi haka, akwai respect ciki, akwai girmamawa ciki ko. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah kuma in abu ya bashi mamaki yana yin haka ne, hannun shi hakan ga shi yi shi haka. To abu ya ba manzo Allah mamaki kenan. Manzo Allah in ya hushi aka mishi abu ya bata mishi ran shi, she kau da kai. In kuma yayi farin ciki, yayi murna, she sunkiyar da kanshi. Manzo Allah bai dariya yana kelkelewa, mun gane ko, kamar yadda muke yi. A manzo Allah bai dariya haka nan. Mafiya yawancin dariyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine murmushi ne, tabassum, murmushi ne. Sahabi shi bai yin abu ya kelkele da dariya. So da yawa kaga mai shi da ya lose hope ko kai ne kai da mutane kuna zamne, mai shi wani abu za ka yi dariya, kai dai murmushi, ya san abin nan da ya yi normal, ya yi normal. Amma ka buga babbabbabba, ka zuzzuba, ka zuzzuba, kai ma ka san ka bar ya lose hope ko, mun gane ko, ka karya gwiwan shi. Sannan yana daga cikin halayya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa kana yahzan lisanuhu illa ma yani ko.
وكان يحذر لسانه إلا عما يعنيه.
Na'am.
يؤلف أصحابه ولا يفرقهم. يكرم كريم كل قوم ويوليه عليهم ويحذر الناس ويحترز منهم من غير أن يطوي عن أحد منهم بشره. يتفقد أصحابه ويسأل الناس عما في الناس، ويحسن الحسن ويسيئه، ويقبح القبيح ويوهنه. معتدل الأمر غير مختلف، لا يكفل مخافة أن يكفلوا أو أن يملوا. لكل حال عنده عتاب، لا يقصر عن الحق ولا يجاوزه إلى غيره. الذين يلونه من الناس خيارهم، وأفضلهم عنده أعمهم نصيحة، وأعظمهم عنده منزلة أحسنهم مواساة ومؤانسة.
Na'am. Malam ya ce muna yana da cikin halayya da tabiyoyi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana kame harshen shi ga abin da bai gano shi ba. Mun gane ko? Duk abin da bai gano shi ba, kamar ai shi manzon Allah shi ne ya muna bayani, ya ce min husn islamil mar'i tarkuhu ma la yani. Yana da cikin kyawawan musuluncin mutum ya bar abin da bai gano shi ba. Manzo Allah yana kama harshen shi duk abin da bai gano shi ba. Yana gama hankulan sahabban shi duk baki ɗaya, bai rarraba tsakaninsu. Yana girmama mai girma cikinsu, mai matsayi cikinsu, yana bashi matsayin shi. Yana kiyaye hakokin kowa. Manzo Allah in bai gan sahabin shi ba yana tambaya, ina wani, ina wani? In bai gani ba yana tambaya, bai shiru. Mun gane ko? Wannan sifa kenan na jagora. Kwana ɗaya, kwana biyu, in baka gan jama'a ba, sai ka tambaya ina wani. Saboda shi za mu duba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka je gazo Tabuk, da bai gan Ka'ab bin Malik ba, ai ya tambaya. Ka'ab bin, mun bayani shi nan ko, da bai gan shi ba sai tambaya aina Ka'ab bin Malik? Sai wani ya ce habasahu burdahu ko, mana kwalliya ya tare shi. Mana mahallu shahid, manzo Allah yana tambaya in bai gani ba. Amma ni da kai ya muke yi? Sai after one month kaga muna wani story, mu ce wani ma kamar za je 2 months kenan ba mu gan shi ba, ko ba ka nan ba, ko 3 months. Wani ma ya ce za je one year kenan ba mu gan shi ba. Mun gane ko? To manzo Allah yana bibiyan Sahabban shi yana tambayansu, sannan kuma yana kyakkyawan mu'amala da su. Abu mai kyau yana ajiye shi matsayin shi, abin banza kuma yana ajiye shi mai matsayin shi. Manzo Allah al'amarin shi madaidaiciya ne, bai ƙetare iyaka. Manzo Allah yana zama da sahabbai, bai rabkana, mana kowane lokaci ya yi careful, yana hankalin shi na kusa da sahabbai, ba bai mantawa da su, domin mancewan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kawo su su shagala. So shi kowane lokaci manzon Allah ya falka tare da sahabban shi, ya san abin da ke tafiya. Komi manzon Allah yana mishi shiri ne, an yi ma komi shiri. Wanda suke kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutanen kirki ne, masu taimakon addini ne, masu nasiha ne. Mun gane ko? Kamar yadda ka sani ne, su Sayyidina Abubakar, ko me ake nema yanzu ga manzon Allah, yanzu ga su Sayyidina Usman, ana nan ana sponsor, ana sponsor, ana taimakon addinin musulunci. Wanda ke kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. She malam ya ce muna me? Kana la yajlis wa la yaqumu illa ala dhikr.
كان لا يجلس ولا يقوم إلا على ذكر.
Na'am.
ولا يوقظ الأماكن، لا يميز لنفسه مكانا.
Na'am.
إذا انتهى إلى القوم جلس حيث ينتهي به المجلس ويأمر بذلك، ويؤتي كل جلسائه نصيبه حتى لا يحسب جليسه أن أحدا أكرم عليه من جالسه.
Na'am. Man jalasahu.
من جالسه أو قاومه لحاجة صابره حتى يكون هو المنصرف عنه.
munsarif Na'am.
ومن سأله حاجة لم يرده إلا بها أو بميسور من القول.
Na'am.
وقد وسع الناس وصفه وخلقه وصار لهم أبا.
Na'am.
وصاروا عنده في الحي متقاربين.
Na'am.
يتقابلون عنده بالتقوى.
Na'am.
مجلسه مجلس حلم وحياء وصبر وأمانة.
Na'am.
لا ترفع فيه الأصوات ولا تؤمن فيه الحرب. لا تخشى فلتاته، يتعاطفون بالتقوى ويوقرون الكبير.
Wa yuwakkiruna.
ويوقرون الكبير ويرحمون الصغير ويرفقون ذا الحاجة.
Na'am.
ويؤنسون الغريب.
Malam ya ce muna yana daga cikin tabi'o'i na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce kana la yajlisu wa la yaqumu illa ala zikir. Manzo Allah zai tashi zai zamna, yana yin wannan duka ne da zikiri. Bismillah, alhamdulillah. Bai zama haka nan bai ambaton Allah. Mun gane ko? Bismillah, alhamdulillah. Mun gane ko? Duk wani harkar da manzon Allah zai yi duka da zikiri yake yi, da ambaton Allah yake yi. Mun gane ko? Sannan kuma bai bambanta kanshi wurin zama. Mun gane ko? Manzo Allah in ya zo wurin zama, inda ƙarshe ya kama shi wurin zai zamna. Ya zo ga wurin wurare ana zamne, nan ga zo iske wurin nan zai zamna. Bai zuwa yana neman high table. Bai zuwa yana neman high table. Ga inda ya zo ƙarshe ya same shi wurin yake zamnawa. Ai kowa ya san high table ko? Wurare in za a yi hafla, za a wani taro, kowa ya san inda mai wani na nan ya zo, maimakon ya zamna inda ya samu ya zamnan nan, ba ajiye mishi wuri ba, yana son high table. Akwai su, kowa ya san wannan maudu'i ko an sani. Saboda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba cikin wannan tabi'an shi. Ya ce kuma yana horon mutane da yin haka, yana ba kowane mabocin hakki hakkin shi. Mun gane ko? Sannan kuma duk mabocin zaman shi manzon Allah yana girmama shi. Duk wanda ya zamana da manzon Allah, ya yi mu'amala da manzon Allah, ya ga hankurin manzon Allah, ya ga mu'amalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka kawo buƙata wurin manzon Allah, she kai ka ce to, kamar misali kamar yadda muke, in mutum ya kawo buƙata she mu gaji da shi nan. A'a, in ka kawo buƙata wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, she kai ka ce to yanzu dai na kare, zani za ka, to shikenan, shi ya sallami kanshi za shi, amma ba manzon Allah ke ture shi ya tafi ba. Sallallahu alaihi wasallam. Sannan malam ya ce muna yana daga cikin halayya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana yawaita ma mutane alherin shi, ni'iman shi da halayyan shi, tabi'un shi, har sahabbai suka zo suka mai da manzon Allah kamar uba. Ya zo ya zama abin kwaikwayo kamar uba. Mun gane ko? Sun wayi gari manzon Allah ne abin kwaikwayonsu. Manzon Allah mafificin mutane wurin sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya fi tsoron Allah.
Kamar yadda yake wurin Allah, inna akramakum indallahi atkakum, haka nan kuma ne wurin manzon Allah, wanda ya fi cikin sabai shine mai tsoron Allah. Haka manzon Allah shi kuma yake. Majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai kunya ciki, akwai hankuri ciki, akwai amana. Baka jin ana kuwa kuwa, ana daga murya a wurin majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baka jin wannan. Sannan kuma ba wasa haramu. Sannan manzon Allah yana tausasa wa mutane, suna tausasa mutane da tsoron Allah, yana girmama manya, ana kuma jin kan yara, ana taimakon mai buƙata, ana debe ma baki kuma ana debe musu kewa. Mun gane ko? Bako in ya zo ana girmama shi a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi malam ya ce muna me? Kana da'imul bishir.
كان دائم البشر، سهل الخلق، لين الجانب، ليس بفظ ولا غليظ ولا صخاب ولا فحاشا ولا عتابا ولا مداحا، يتغافل عما لا يشتهي ولا يخرج منه. قد ترك نفسه من ثلاث: الرياء والإكثار وما لا يعنيه.
Na'am.
وترك الناس من ثلاث: لا يذم أحدا ولا يعيره ولا يكتب عورته.
Na'am.
ولا يتكلم إلا فيما يرجو ثوابه. إذا تكلم أوتر جلساته، كأنما على رؤوسهم الطير، وإذا سكت تكلموا. يتنازعون لا يتنازعون عنده الحديث.
La, la.
من تكلم عنده أنصتوا له حتى يفرغ. حديثهم حديث أوله، يضحك مما يضحكون منه، ويعجب مما يعجبون منه، ويصبر للغريب على الجفوة في المنطق. يقول: إذا رأيتم صاحب الحاجة يطلبها فأرفعوه، ولا يطلب الثناء إلا من مكافئ.
Na'am. Malam ya ce muna yana daga cikin halayya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai yawan murmushi ne. Mun gane ko? Murmushi. Sannan kuma tabi'an shi mai sauƙi ne, mu'amala da shi sauƙi. Mun gane ko? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu'amala kusa da shi bai yi difficult ba, bai da wuya. Saboda Allah jalla wala ya ce, walau kunta fazzan galizal kalb lam faddu min hawlik. Inda manzon Allah ya wayi gari mai mummunan halayya ne, mun gane ko, zuciyar shi ya kekese, inda wannan ke tare da manzon Allah, Allah ya ce da sabon da ke kusa da kai sun tarwase, sun gudu. Amma manzon Allah zuciyar shi mai taushi ne ga sahabbai, yana da saukin al'amari ga sahabbai, yana son sahabbai saboda sahabbai suna karkata zuwa gare shi. Manzon Allah bai yawan kuwa kuwa, bai yawan alfasha, bai zagi, bai yabo ya wuce gona da iri. Manzon Allah yana kau da kai ga abin da bai shawon shi, yana yin banza, yana kau da kai. Sannan manzon Allah ya bar abu makan shi, ya bar abubuwa guda uku makan shi. Wannan abubuwa guda uku manzon Allah bai yi. Na farko, arriya. Manzon Allah bai riya, yayi aiki a gani a yabe shi, manzon Allah ya bar wannan. Saboda shi yau wanga abu bujere riya da yawaita abu, wal iksar, yawaita abu, komi kana son da yawa. Mun gane ko? Wa ma la yani, da abin da bai gano manzon Allah, manzon Allah ya bar wanga abu. Abubuwa guda uku ga manzon Allah ya rabu da su. Ka yi aiki a gani a yabe ka, ko a ji a yabe ka, ba ikhlasi ciki. Wanga abu shine ciwon malumma a yau. Malumma, saboda shi muna magana yau da kullum, za ga malami da malami yau suna fada saboda wannan son a ji sunan shi, wannan son a ji sunan shi. Yau abin da ke damun malumma kenan. Ina ihlasi? An dammara shi, ba da ihlasi ake yi ba tukun. Wannan son a ji shi, wannan son a ji shi. Akwai wani magana da muke faɗi, inda ce yau malumma aikin da suke yi, da'awan da suke yi, bayanan da suke yi, inda ce saboda Allah ne, wallahi mun yi mu ce maka akwai hope sosai, kowa ya shiga aljanna. Domin ka duba karantarwa dare da rana, bayani dare da rana, social media. Yau in ka duba, in ka buɗe, ya wuya ka buɗe social media baka ga live an fara program ana bayani ba, ko ba haka nan ba? To amma in ya wayi gari ba don Allah ba ne, Mun gane ko? Saboda mutane ne a gani a yabe ka, kana da lada? Baka da lada. Ko baka da lada. Allazi yura'i bi amalihi la yajidu shay'an min al-ajr. Duk wanda ke aiki saboda a gani a yabe shi ko a ji a yabe shi, to bai da wani lada, baka da lada, aikin banza kai. Yau kuma wanga abu shine ciwon malumma. Manzo Allah abubuwa guda uku ga bai yi, kuma ya bar mutane kuma ga abubuwa guda uku. Mutane ya bar musu, ya bar musu halayyarsu, bai musu abubuwa guda uku. Na farko, bai zagin wani ɗaya, la yazummu ahadan kenan. Wala yu'ayyiru, bai aibata wani, yana mishi siya, yana aibata shi. Mun gane ko? Sannan ko wala yatlub auratu, manzo Allah bai bibiyan al'auran mutum, yana tone-tone, ya tajassusi, ya gane me kake ciki, ya gane al'auran. Manzo Allah ya bar wanga abubuwa guda uku ga mutane, bai yi musu. She malam ya ce muna yana daga cikin sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce izan manzon Allah yana magana, wayanda suke zamne kusa da manzon Allah kowa na shurum ne, kamar su ya zo ya zamna kan kanshi. Haka sabon manzon Allah suna girman manzon Allah. In yana magana kowa na sit, wurin na kawaici ne sosai. Sannan manzon Allah in yan shiru, to lokacin za su fara magana. Manzon Allah na magana, kana magana, a ba su yin wannan abin nan. Manzon Allah in yan shiru, she su fara magana. Ba su gaddama gaban manzon Allah, wallahi kai ne, wallahi kai ne, ni ne, kai ne, wanne wanne, ana gaddama tankiya gaban manzon Allah, sahabbai ba su yi. In wani na magana gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a majalisin manzon Allah, suna shiru ne, suna ji abin da yake faɗi, suna girmama mai shi, suna girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana dariya, in suka yi dariya, she shi ma ya yi dariya. Abu ya ba su dariya, suka yi dariya, manzon Allah she shi ma ya yi dariya. Abu ya ba su mamaki, suka yi mamaki, manzon Allah she ya yi mamaki tare da su, yana dariya tare da su, ya yi mamaki kuma tare da su. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana hankuri da bako, bai walakantar da bako, bai rena bako. Manzon Allah yana musu kashedi, duk mai buƙata su taimake shi. Manzon Allah bai neman yabo, sai dai misali duk wanda ka mishi alheri zai yabe kan nan, mun gane ko? Shi kawai, in ba shi ba manzon Allah bai nema. Kamar misali yanzu ne na maka alheri, ai musulunci ya ba da dama, mun gane ko, ka saka mini, ko ba ka nan ba? Kamar yadda manzon Allah ya ce, man sana ilaikum ma'rufan fakafi'u, ko duk wanda ya muku wani alheri ku saka mishi da wani, ko da ba ku da abin da za ku saka mishi, ku ce mishi me jazakallahu khaira, sakawa ne. In dai ba wannan ba manzon Allah bai nema. She malam ya ce muna me, akwai wani babban sahabi Kharija bin Zaid ya ce, ka karanta wannan.
وقال خارجة بن زيد:
Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance shine mafi girma cikin mutane, yana da daraja cikin mutane, balle wurin majalisin shi. Ya ce manzo Allah mai yawan kawaici ne, bai magana cikin abin da yake bai ba buƙata ciki. Mun gane ko? Abin da yake bai da kyau manzo Allah yana wasi gare shi. Mafiya yawancin dariyar manzo Allah murmushi ne. Maganar manzon Allah akwai wayewa ciki, akwai bayani ciki, akwai fasaha ciki, akwai hikima ciki. Dariyan shi a wurin mutanen shi murmushi ne, ba su yin abu ya yi dariya ya wuce gona da iri saboda girmama su. Sannan malam ya ce muni me wa alal jumla.
وعلى الجملة، فقد كان النبي صلى الله عليه وسلم محليا بصفات الكلام المنقطعة النظير،
Addabahu.
أدبه ربه فأحسن تعليمه، حتى خاطبه مثنيا عليه فقال: وإنك لعلى خلق عظيم.
Na'am. Aiwa. Na'am.
وكانت هذه الخلال مما قرب إليه النفوس وحببه إلى القلوب وصيره قائدا تهوي إليه الأفئدة، وعلاه من شتيمة قومه بعد الإيلاء حتى دخلوا في دين الله أفواجا.
Na'am.
وهذه الخلال التي أتينا على ذكرها خطوطا قصارا من مظاهر كماله وعظيم صفاته.
Na'am.
أما حقيقة ما كان عليه من الأمجاد والشمائل فأمر لا يدرك كله ولا يسبر غوره، ومن يستطيع
Na'am.
Na'am.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Malam ya ce muna, saboda ya kasa sifata halayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duka, sai ya ce maka in kana son ka san tabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, halayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, doki wannan aya. Ya ce me? Wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah jalla wala ya yabi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce lalle kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana da halayya, kana da tabi'u wanda yake masu girma, masu daraja, halayyanka na da kyau. Allah ya yabe shi. So shi malam ya ce in za ka yi fama gwargwadon hali ne za ka yi, ba ka kawo halayyan manzon Allah duka. Mun gane ko? Saboda shi za ka ga manzon Allah an wayi gari mutane da yawa sun shiga addinin musulunci saboda halayyan manzon Allah, saboda tabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutane suka shiga addinin musulunci. In za ka duba a jiya ma, a jiya da ba wa'azi, halayyar mutane ke jawo mutane cikin musulunci, ko ba ka nan ba? A jiya wayanda iyayenmu a jiya wayanda suka shiga musulunci, ka samu kaman ba da'awa da wa'azi bayani ne aka yi musu ba, ka samu mu'amala, halayyar manzon Allah nan yayi tasalsul tasalsul, ya biyo wa mutum ke koyo, ya doki shi ma yake yi, yake jawo mutane cikin addinin musulunci. Saboda shi malam ya ce kai kuma in za ka wayi gari ka doki halayyar manzon Allah, tabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka wayi gari ka jawo hankalin mutane duk baki ɗaya, mutane sun wayi gari su soka. Mun gane ko? Addinin musulunci ya ci gaba. Mun gane ko? Ka samu haske daga Ubangiji. To malam ya ce muna wannan shine ƙarshen wannan littafi wanda malam ya yi. Saboda shi malam da ya zama ƙarshe shi ya ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wanga magana shine ƙarshen wannan littafi Ar-Rahiq al-Maktum, wanda ya wannan littafi kuma sunan shi Safiyur Rahman al-Mubarakfuri. Mun gane ko? Mutumin Indiya ne. To Allah ya saka mishi da alheri, ƙoƙarin da ya yi ya buga wannan littafi, Allah ka sa ya gan ladan shi ranar tashin alkiyama, Allah ka yi mishi haske a cikin kabarin shi. Sannan kuma mu kuma da muka karanta abin da muka katarin da muka yi ciki duka, Allah ka ba mu ladan shi. Katarin da muka yi tun da muka fara da mu duka duk baki da ya, Allah ka ba mu ladan da ke ciki. Kuskuren da muka yi kuma daga wurinmu ne, Allah ka yafe muna, Allah ka yafe muna. Haza wa billahi tawfiq. Ina ga yau ga malumma sun zo sun yi addu'a, mu yi sallah. Na'am.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Na farko dai muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da wannan dama da ya ba mu mun ka samu mun ka fara wannan littafi Ar-Rahiq al-Maktum yau wurin shekara 5 kenan. Yau Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana ƙarshen wannan littafi. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce mutum ya zauna ya karantar da siran Annabi Muhammad tun aihuwarsa har mutuwarsa da abubuwan da ya ƙunshi na tabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan babu shakka ko da ce aikin mutum ne yana buƙatar ayaba, balle aiki ne na Allah. Shi wanda ya gabatar mana da wannan littafi, farko dai muna yi masa addu'a Allah ya bashi lafiya, Allah ya kara masa ilimi da basira.
Allah kuma ya kara masa nisan kwana. Abin da ya karanta tun farkon littafin har ƙarshe, katarin da aka yi ciki, Allah ya ba mu ladarsa. Kuskure kuma da aka yi, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi mana gafara. Sa'an nan waɗanda kuma sun ka bibi wannan karatu tun farko har ƙarshe, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka musu da alkhairi. Abin da an ka karanci kuma na siran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya ba mu ikon tabbatarwa. Sa'an nan wannan makaranta muna yi mata addu'a, Allah ya kara mata haske, Allah ya kare ta da dukkan sharrin masharranta. Duk wani yaron da za a kawo shi a wannan makaranta za mu iya, muna roƙon Allah ya turo mana shi ko ina yake. Wanda ba za mu iya ba kuma, Allah ya kai shi inda za a karantar da shi. Malumma da suke sayi dare da rana, maza da mata, suke karantar da 'ya'yan mutane, Allah muke roko ya rufa musu asiri. Allah ya rufa musu asiri duniya da lahira. Abin da za su ci su sha, Allah ka yassare musu. Ba za mu manta da wanda shine mu'assisin wannan kamfani, a Sheikh Abdulrahman Kuluse. Duk wani abin da yake mun kai a nan, ina tabbatarwa cewa yana da lada a kansa, saboda shine wanda ya kafa wannan dandali. To ya koma gidan gaskiya, muna roƙon Allah in yana cikin ni'ima, Allah ka kara masa. Wannan shine fatar mu. In kuma yana cikin wani wannan, Allah ka yaye masa, Allah ka yaye masa. A maganan da nake son na yi na minti 1 zuwa 2 shine siran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In an karanta, ana son a gan shi tare da kai, musamman darasi na ƙarshe wanda malam ya kase wannan littafi da shi, shine ya karantar da mu halaye kyawawa na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In kai shugaba ne, manzon Allah shine shugaban duk duniya. In kai malami ne, manzon Allah shine shugaban malumma. In kai jagora ne, sarki ne, to manzon Allah shine shugaban sarakai. In kai dattijo ne, to manzon Allah shine shugaban dattawa. Manzon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tara tabi'u kyawawa. Abin da yake buƙata, amfanin abin da muka karanta shine mu yi aiki da shi, mu yi aiki da shi. Malumma sun samu nasu saboda shugabansu ya ajiye wannan abin. Sarakai za su samu nasu saboda shugabansu ya ajiye wannan. Sa'an nan masu dattawa su ma za su samu nasu saboda shugabansu ya ajiye wannan. Amma in dai mun karanta wa'in ga tarihi na manzon Allah, wannan kundi mai girma, ya zamanto kuma halayyanmu kuma kamar yadda yake haka yake, to kusan kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Shi yasa iya abin da zan faɗa kenan. Sai dai shi malam muna kara yi masa addu'a, Allah ba shi lafiya, Allah ba shi lafiya. Amma ni na so malam yana gamawa sabon sati ya fito mana da sabon littafi, ya sa kar ya gaji, kar ya kariya. Wallahi Allah shi ke jagoran mutum, babu abin nan. Ka yi ma Allah bauta har wa abu da rabbaka hatta ya tiya yaƙin. In ka gaji ne, Allah zai hutar da kai. Shi yasa muna son mu ba Malam Abbas haƙuri ya sa muna wani littafi sabon sati. In ma ya huta ma sati ɗaya na sama sai ya sa muna, saboda karatu in ana yi, in an zo an bari saboda wani matsala, dawowa kuma a zo kuma sai ga abin ya zamanto matsala. Allah ya sa mu dace. Insha Allah za ka samu ƙarfin yi. Alaikum salam. A shi ya fito mana da littafi insha Allah. Sifatu salatun nabi. Yanzu Malam Abbas, me ka gani? To shi kenan, Allah ya sa mu dace. Allahumma izil islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin. Ko dai zaka gama ne? Wa azil shirka wal mushrikin. Eh, lalle ba ka dan zamani.
Eh? Shi wanko. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين في كل مكان. Akwai addu'a ɗaya da na manta, shine jagoran wannan makaranta Sheikh Abdul Mumin Abdulrahman, shi ma yana buƙatar addu'a. Allah muke roko ya bashi haƙuri, nauyin da ke kan shi Allah muke roko ya masa jagora. Muna roƙon Allah ya kara masa ilimi da basira, Allah ya kara masa ilimi da basira. Duk waɗanda suke ƙarƙashin shi muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon yi masa biyayya gurgudu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.